Fa turkashi. Dangance da batun siyasar Nijar da Najeriya dai, ɗauke muke da wasu rahotanni yayin da dambaruwar siyasar ta ƙullo kai tun bayan rusa ilahirin jam'iyyu da shugaban jamhuriyar yayi a babban taron da aka gabatar. Yanzu haka dai al'umma, wasu daga cikin 'yan siyasa sun rungumi kaddara, yayin da wasu ke walwashin ana nan dai za a dawo tsarin siyasa kuma za su ci gaba da fafatawa tare da gwagwarmaya har illa masha Allah. Al'umma dai sun tofa albarkacin bakin su bisa rushe jam'iyyun da aka yi tare da ɗaukan alwashi. Haka zalika dai idan muka gangara siyasar Najeriya ta taɓarzar da ake ta yi a yanzu haka dai, fadar shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya miƙa wa majalisar dokokin ƙasar ƙudurin sanya hannu a wajen cire rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni, wanda wannan al'amari ne dai na siyasa na ƙashin kai wanda Bola Ahmad Tinubu ke ƙoƙarin yin amfani da wata dama domin cimma muradansa a shekara ta 2027. Haka zalika dai a jihar Kano ma dai ɗauke muke da batutuwa akan dambaruwa da rikicin masarautar Kano, wanda shi ma dai fadar gwamnatin ake tautata tantana daga cikin masu kitsa wannan husuma da kuma haddasa wannan ƙura da ta tashi. Amma dai ɗauke muke da wasu rahotanni akan wannan al'amari. Fatanmu dai har kullum Nijar Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, ya taimake mu ya kuma tausaya mana ya kuma kawo mana ƙarshen zaluncin azzalumai da kuma makircin makirai. Masu sauraro, da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya, ga dai rahotannin yadda suke daki-daki, dalla-dalla.
Daga shekara ta 1990 zoke yau, daga waɗanda suka ƙirƙiri jam'iyyar Nasara zuwa masu neman rahama da ma masu da'awar zaman lafiya ƙasa dabra da waɗanda suka haɗa kai da tarayya da lumana da zumar samar da kishin ƙasa mai inganci da neman haɗa kan al'umma da dukkanin jama'ar ƙasa. Akwai kuma waɗanda suka kafa jam'iyyar Gaskiya dabra da Shamuwa, wacce ke makwabtaka da jam'iyyar Tauraruwa da ta Haske. Sun ma ƙoƙarin da ya kai su ga ƙirƙirar jam'iyyar Dubara, dabra da jam'iyyar Awaiwaya da ta Alfijir da Tauraruwa, kai har ma da Rana, da sunan kyautata rayuwar talaka a cikin haske. Sai dai shawarar hakika da suka yi a tsawon shekaru ba ta kai ga samar da ni'imar da suka yi wa ƙasa da 'yan ƙasa alkawari ba. Wannan ce ta sa a bisa buƙatar babban taron muhawara na ƙasa, shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya rusa waɗannan jam'iyyun siyasa baki ɗaya. Matakin da Hajiya Maryama Gamace, 'yar siyasa ta farko a Nijar ta taɓa tsayawa takarar neman shugabancin ƙasa, ta ce yayi daidai.
Tun da mun gani cikin tarihinmu na ƙasar Nijar, an yi parti unique, sun kawo mana demokrasi, sun dambala mana, sun ka runtuma, sun ka bi mai parti politik, mai jam'iyyoyi sun ka kawo mana, sai rashin adalci, sai rabon Kano 'yan ƙasa, sai ta ce na ce, sai 'yan ta'adda.
Shi ma dai daga nashi ɓangare, Malam Abubakar Muhammadu Mai Duka na tsohuwar jam'iyyar Lumana Afirka ya ce sun rungumi kadar rusa jam'iyyun nasu, amma gwamnati ta kiyaye haƙƙin kowane ɗan ƙasa a cikin sabuwar tafiyar.
Tunda ko an dakatar da siyasa, dole ne a tahi da zamani. Amma tunda ya zamanto zancen ƙasa ne, kenan ya kamata su zamanto duk ɗan ƙasa shina da haƙƙi a kai, don babu matsala babba wadda ta wuce ana zancen ƙasar ka sai baka da dama ka kawo taka gudunmuwa.
Daga nashi ɓangare, Aladu da Rahama, shahararren ɗan siyasan nan na jamhuriyar Nijar, cewa yayi za su yi biyayya ga matakin da gwamnatin ta ɗauka, amma kuma inda rai da lafiya za su baya abokan hamayya mamaki a duk lokacin da za a sake kaɗa kugen siyasa a ƙasar ta Nijar a nan gaba.
Gazali ba 'yan siyasa bane aka rushe, jam'iyyun siyasa ne aka rushe. Yanzu a wasu suna nan suna murnan cewa an yi haka nan saboda su tasu ta kare, amma duk da aka buɗe aka kaɗa gangar siyasa, su sani cewa za mu yi kokowa da su, kuma kamar yadda muka saba za mu kada su muddin muna da rai da lafiya.
To amma Malam Habibu Kane Kadaure, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, ya ce ko ma me ake ciki, jam'iyyun siyasa za su dawo aiki a wata rana, domin demokaradiyya ce al'ummar Nijar ta fi buƙata.
Ita siyasa, ko da ma akwai lokacin da aka hana yin ta, akwai lokacin da za a bada dama a yi ta. Kuma ana so ba a so, ko yaushe ne sai an dawo bisa kan tsari na demokradiyya. Ita dai ce tsari na kirki dan ƙasa. In kuma ana son tsarin demokradiyya, sai an komo da jam'iyyoyin siyasa.
Shi ko Malam Sahaninu Muhammadu, wani matashin ɗan siyasa da ke adawa da mulkin soja, cewa za su ci gaba da gwagwarmaya har sai an maido da jam'iyyun siyasa da demokaradiyya a ƙasar Nijar.
Gwagwarmayar da Mun ka fara yi tun lokacin da an kai wannan juyin mulki, ai ba za mu taɓa kwasa ta ba da yarda Allah. Waɗanda sun ka kitsa wannan juyin mulkin sun gane da ba za su iya su sa duka 'yan siyasa su mara musu baya ba bisa kai ga waga ta cin amana da suka nan gashi a dalilin da suke ganin gara kenan a rushe gaba ɗaya su sake cakula da suke so. To ta Allah ba tasu ba.
A yanda majalisun dokokin Najeriya ke ƙoƙarin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garan bawul ta wasu fuskokin. Yanzu haka dai takaddama ta barke kan shirin tuɓe rigar kariya daga kan mataimakin shugaban ƙasa da ma gwamnoni daga duk wata tuhuma yayin da suke kan gadon mulki a ƙasar. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya yi nazari a kai, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A cikin neman yakar hanci ne dai yan majalisar wakilan tarayyar Najeriya suka kai ga amincewa ta zara kariya bisa mataimaki na shugaban ƙasar da ma gwamnoni. To sai ko tun ba kai ko ina ba dai sabon tsarin na shirin jawo ɗago haƙarƙari a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ƙungiyar gwamnoni ta ƙasar dai alga misali ta ce sabon tsarin na shirin barazana bisa ƙoƙari na sauke nauyin mulki a cikin jihohin tarayyar Najeriya 36. Sashi na 308 na kundin tsarin mulki na ƙasar ne dai ya tanadi kariyar zaɓaɓɓu da suka haɗa da shugaban ƙasa da ma gwamnoni ko bayan masu taimaka musu a ƙoƙarin sauke mulkin. Kafin wani sabon yunƙurin yaƙin hanci ya sanya 'yan majalisar wakilan neman gyaran da a cewar su ke da tasirin gaske ga ƙoƙari na yakar hanci a ƙasar. To sai kuma ko bayan gwamnonin su kansu ƙwararru sun sha'ana da babban matsala a ƙoƙarin bambanci na kariya cikin gidan yin mulkin. Barista Abdul Adam Fagede wani lauya ne da ke zama kansa a tarayyar Najeriya. Kuma ya ce sabon shirin na iya tauye ofishin mataimaki na shugaban ƙasar da ma gwamnoni.
Mataimakin shugaban ƙasa, shugaban ƙasa baya nan, kaga shine ake bashi iko na gudanarwa. So kuma a daidai wannan lokacin in ka cire masa wannan kariyar nan a mataimakin shugaban ƙasa, ba wai don ka cire ka ba shi fawa shugaban ƙasa yi tafiya ya zama shugaban ƙasa ba. To saboda haka a daidai wannan lokacin kaga kenan za a iya kama shi, za a iya shari'a da shi, za a iya gurfanar da shi a gaban 'yan sanda a tuhume shi, za a iya an tabbatar da laifi ma a tsare shi. To ya ka ajiye matsayin ƙasar a wannan gaba kenan.
Duk da cewa dai a mafi yawa na lokutan umarni na shugaban ƙasa ake zartarwa a matakin mataimaki na shugaban tarayyar Najeriya. Kaiwa zuwa ga wariya a halin yanzu dai a faɗan barista Buhari su da ke zama ƙwararre bisa kundin tsarin mulki na ƙasar da ya jefa ɗaukacin ƙasar cikin ruɗani.
Idan shugaban ƙasa ya zo tsayawa zaɓe bai da mataimakin shugaban ƙasa, ba za a zaɓe shi ba. Haka ne idan aka samu mataimakin shugaban ƙasa da wani illa a wajen shigar da takardunsa na neman zaɓe, to fa ta shafi shugaban ƙasa, haka ta shafi gwamna idan ma mataimaki. To kaga kenan kusan ofis ne ɗaya, to amma akwai bambanci. Cire na mataimaki a bar shi shugaba da shi zai kawo illa, saboda kenan idan mataimaki ya shiga fitina aka ce to an ɗaure shi, kaga ya fita daga da'ira na doka da ya ba shi kariya, saboda shi da shugaban ƙasa suna tsaye ne akan tiket guda ɗaya. Wato abun akwai ɗan rudani, sai an nutsu. Saboda haka ni wannan ina ganin ba yanzu ya kamata a taho da wannan tsari ba. Muna da abubuwa da dama da suke buƙatar a kula da su. Muna da dama akan abubuwa da yau suka sa gaba ɗaya tsarin na dimokuraɗiyya ya shiga wani hali da ba wanda ke da tabbas a kan shi.
Ko bayan ƙoƙari na yaƙin hancin da yi, akwai tsoron karkatar da sabon tsarin zuwa batun siyasa. Zara kariya ta gwamna da shi kansa mataimakin shugaban ƙasa a halin yanzu ne na iya kaiwa zuwa damar tsigir dama a cikin ƙasar da ke fuskantar yanayin siyasa mara tabbas.
To yanzu da muna tare Najeriya, inda al'amura suka sauya a jihar Kano bayan jawabin sarkin Kano na 15 a daular Fulani, Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya janye kudurinsa na yin hawan sallah a bana sakamakon tsoma bakin wasu malamai da wasu mutane da yake ganin girman su. Tun da fara dai dukkan sarakunan da ke takaddama kan masarautar sun bayyana aniyar su ta yin hawan sallah. Labarin da ake ganin zai iya janyo tashin hankali da arangama tsakanin magoya baya. Wakilinmu na Kano Nasiru Salisu Zango na ɗauke da ci gaban labarin.
Har yanzu dai babu takamaiman dalilin da ya sanya kwatsam aka jiyo sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi jawabin janye kudirinsa na hawan sallah a bana. Sai dai a jawabin nasa ya bayyana cewar janyewar ta biyo bayan nasihohi da ya samu daga wasu da yake girmamawa da kuma neman dawwammamen zaman lafiya a jihar Kano.
Muna sanar da dukkan jama'armu kuma muna haƙurtar da su kan wannan hukunci da muka yi na janye haye-hayen sallah saboda kiyaye zaman lafiya a garinmu mai albarka Kano da ƙasa baki ɗaya. Yanke wannan hukunci ya biyo bayan nasihohi da muka samu daga malumanmu da muke ganin girmansu da darajarsu da kimarsu, kuma suna da matsayi babba a wajenmu. Sannan da kiraye-kiraye Daga shugabanni da iyaye waɗanda suka isa da mu da kuma shawara da muka yi da 'yan majalisar. Muna addu'ar wannan janye haye-hayen sallah da muka yi zai zama sanadin ƙarin zaman lafiya a garinmu mai albarka.
Bashir Hayatu Jantile yana daga cikin manyan hadiman sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Ya ce sun ji daɗin wannan kalamai na mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero. Sai dai ya ce dama tun wuri ya kamata a ce ya ɗauki irin waɗannan matakai.
Mun karɓa da hannu biyu kuma dole kai masa zato mai kyau, domin duk mutumin da ya kawo abu na alheri, idan kana musulmi na gari wanda ka san Allah, ka kalli mai faru baya sai karɓa abin da za a yi. Kuma muna yaba masa da kamar inda ya faɗa masa nasiha, kuma muna fata zai ci gaba da tsaya akan wannan nasihar domin kare mutuncinsa da mutuncin gidan da ya fito da mutuncin kuma wanda ya haife shi.
To amma ga mutane irin su Ibrahim Ado Kurawa, masanin tarihin masarautar Kano, ya ce ai dama tun gini tun zane, domin sarki ɗaya ne ke yin hawa a tarihin Kano, kuma sai wanda yake zaune a gidan rumfa.
Tun asali ma abinda Aminu Ado Bayero yake son yayi ba hawan sarki bane, hawansa ne nasa wanda yake an tuɓe shi da mutanensa suke yi. To sai ya zo ya jona saboda yana da goyon bayan gwamnatin tarayya, sai ya ce shi sarki ne, shi ma zai daba, saboda haka sarkin Kano ba zai daba ba, sai a kawo fitina. Ta ina wani mutum da ba a gidan sarkin Kano yake ba zai ce zai hawa? Kaga ai fitina ce. Saboda haka asali shi ya ga ba zai iya ba, yanzu ya fasa. Kuma sannan abu na biyu, su wane ne suke tafiyar da daba? A tsarin daba yanda yake, makama shi ne a gaba. Aminu Ado Bayero yana da makaman Kano, sannan da duk masu sarautar nan duk kowa da tsarinsa, sannan giwar sarki tana tsakiya, sannan 'ya'yan sarki suna baya. A cikin hakiman Aminu Ado Bayero da yake suke zuwa wurinsa a Nasarawa, babu guda ɗaya wanda yake yana da muhimmanci a dabar Kano.
Wannan rikici na masarauta dai ya daɗe yana jawo wa jihar Kano asara, la'akari da yadda aka tasan ma zubar da darajar masarautar da yaɗa kalaman cin fuska ga sarakuna, ga uwa uba girke jami'an tsaro masu yawa a gidan sarki na Nasarawa daidai lokacin da ake buƙatar su a cikin gari inda 'yan daba ke cin karensu ba babbaka. Waɗannan kaɗan ne daga tarin asarorin da Kano ke yi a dalilin wannan rigima ta masarauta. Har wannan lokaci dai rundunar 'yan sandan jihar Kano bata bayyana matsayin irin shirin da ta yi ba na tabbatar da tsaro da ma matsayin yadda take kallon hawan na wannan lokaci, inda fadar Muhammadu Sanusi na biyu bata bayyana janye hawan ba.
Wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah ya bamu zaman lafiya a Najeriya, Nijar da ma jihar Kano baki ɗaya kan irin rikici da kuma dambaruwa akan masarauta da ta ƙici ta cinyewa. Duk da dai wannan ana kyauta zaton dama dai sa hannu ne daga gwamnatin tarayya domin ta yi amfani da wannan dama domin haddasa rikici a jihar Kano, daga bisani kuma ta zo ta sanya dokar ɗaɓaci har ta janye gwamna mai cikakken iko na jihar saboda bai samu goyon bayan fadar shugaban ƙasar ba domin kawo nasa kamar yadda ya a jihar Rivers, wanda haka dai masana suke ta hankoran hangowa a nasu ɓangaren. To al'amuran dai sai dai anna lillahi wa inna ilaihi raji'una, amma dai muna fata Ubangiji Allah ya ci gaba da yayyafa wa ƙurar ruwan sanyi. Haka zalika masu sauraro, kun dai ji batutuwa da suke faruwa a jamhuriyar Nijar tun bayan da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, ko mu ce Janar Darme Abdurrahman Tchiani, ya janye tare da sa hannu akan rushe jam'iyyun siyasa, wanda tuni dai ya bar baya da ƙura, kowa dai na tofa albarkacin bakinsa, 'yan siyasan tun tofa kuma kun ji abin da suka ce. To al'amarin dai muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi bisa rushe wannan jam'iyyu, yayin da a Najeriya ake takaddama kan fadar shugaban ƙasa, yayin da shugaban ƙasar yake miƙa ƙuduri don ganin an sauke shigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa da kuma gwamnoni. Wannan dai duk buƙatar kai ce, ba wai buƙata ce ta al'umma da ya kamata a tsaya a duba ba. Kamata ya a buƙaci al'umma a dubi buƙatunsu, ba wai batu na sauke rigar kariya ga gwamnoni ko kuma mataimakin shugaban ƙasa ba. Duba ga irin yanayin da ake ciki, kamata ya a san an yi me ake yi, an san me aka yi, amma dai al'amarin ba a cewa komai domin talaka dai an mai da shi ɗan kallo. To wannan al'amari muna fata Ubangiji ya dafa mana ya kuma shiga lamarinmu, ya kawo mana ƙarshen azzaluman shugabanni masu kishin ajihunsu da 'ya'yansu da kuma dukiyoyinsu, ba sa kishin talakawa. To Allah ka ƙara dafa mana, ka hamɓarar mana da wannan mulki na kama karya, mulki na demokuraɗiyya kamar yadda ka ƙaddara wa jamhuriyar Nijar. Ubangiji Allah ka kare mu da karewarka, ka wuce mana gaba, ka yi mana gamdakatar alfarmar wannan wata da muke ciki na Ramadana. Masu sauraro, da wannan zamu ce Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.